Wannan bidiyon akan Hamdiya 'yar Sokoto ne, amma ba akan ta zamu mai da hankali ba. Wannan mutumin shi zamu buɗewa zani a kasuwa. Bidiyon nan ba na yara bane, saboda haka idan da yaro kake kallo, tura shi je ɗebo ruwa, saboda akwai abin da zan tattauna wanda bai kamata yara su ji ba. Wannan mutumin shine gwamnan Sokoto, yaron wannan mutumin, kun san shi, kun san halin shi, ba sai na gaya muku ba. To shi gwamna Aliyu ya kasance mutum ne wanda ba wanda ya isa masa gyara. Duk irin kunci da wahala da rashin adalci da jama'a suka shiga, babu wanda ya isa a jihar Sokoto ya fito ya magana domin a nuna masa inda wannan matsala take. A taƙaice, mulkin kama karya yake yi. Kafin na yi nisa, ga wanda bai san labarin Hamdiya da Sharif ba, bari in takaita muku, don da shi za mu yi amfani mu fahimci halin wannan mutumin domin kowa ya gani a fili. Shekarun Hamdiya 19 ne kacal, saboda haka an haife ta a shekarun 2005, wato 2005. Ko kun san me haka yake nufi? Lokacin da 'Yar'Adua ya rasu, Jonathan ya karɓi mulki, lokacin Hamdiya shekarunta 5. Saboda haka ƙaramar yarinya ce. To a cikin watan Oktobar shekara ta 2024 ne Hamdiya ta cire tsoro ta tashi daga ƙauyensu na Munki da ke ƙaramar hukumar Wurno, ta shiga cikin garin Sabon Birnin Daji inda suke fama da hare-haren 'yan bindiga, inda ta samu mai unguwa ta ce mishi tana da niyyar taimakawa mutanen wannan garin ta hanyar yin kira gwamnati akan ta kawo musu ɗauki. To shine har mai unguwa ya bada gidansa ce a zo a yi wannan taro. To bayan wannan yarinya ta fitar da wannan bidiyo inda take kira ga gwamnatin Ahmed Ali, wanda duk da matsanancin rayuwa da suke ciki ya kasa sama wa waɗannan mutane tsaro ko sauran abubuwan more rayuwa, saboda a garin ba su da asibiti, babu ofishin 'yan sanda, babu titi, babu makaranta. Wannan yarinya ta yi kira akan cewa duk da an kai wa wannan gari hari akalla sau 9, kuma an ƙona gidaje, an kashe limamin garin, aka sace musu mata, amma gwamnan ko ta'aziyya bai je ya yi musu ba. To bayan sakin wannan bidiyo ne inda Hamdiya take cewa a matsayinka na musulmi magidanci mai iyali, idan aka muku irin wannan cin mutunci da kisa da fyaɗe, za ku ji daɗi? Shi kuma gwamnan sai abin ya bashi haushi. Saboda haka sai sa jami'an tsaron Sokoto State Community Guards Corps ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Muhammad Dantine suka ji har ƙauyen su Hamdiya, suka kamo ta tare da surukanta guda biyu, mazajen kannanta, sannan aka yi musu mugun duka wanda har ɗaya daga cikin surukan nata mai suna Ibrahim ya suma. Sannan bayan sun isa ofishin community guard ɗin, sai wannan mataimakin shugaba, wato Dantine, ya umarci ɗaya daga cikin surukan nata wanda bai suma ba ya yi wa Hamdiya fyaɗe, kawai saboda bidiyon da ta yi na kiran gwamna akan ya hana 'yan bindiga yi wa mata fyaɗe, saboda shi ma yana da iyali, inda ta ce duba ya gani inda 'ya'yansa ne ko matansa ne ake wa haka, ya zai yi? Daga nan sai suka kai ta kotu, inda aka caje ta da tunzura jama'a da kuma tsangwamawa al'umma. Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya, gwamnan nan ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wofi da biliyoyin kuɗi da yake kashewa, maimakon ya gina musu kayan more rayuwa da gina tattalin arzikin karkara da bunƙasa rayuwarsu. To shine wannan gandurobin na jiha suka kama ta suka miƙa wa 'yan sanda. To shine shi ɗan Tine, kafin ya miƙa ta ga 'yan sanda, sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya mata fyaɗe. Daga nan suka yi mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta 19. To abokina barista Abba Hikima ya haɗu da shi wannan ɗan tuna ɗin a kotu, inda a gaban alkali ya mishi tambayoyi, kuma har hakan ya tabbatar cewa daga firamare ɗan tuna bai ƙara karatu ba. Wai shi aka saka ya shugabanci tsaron jama'a. To mutumin nan ɗan tune bai iya karanta ko da layi ɗaya tak na dokar ƙasa da ke tafiyar da wannan aikin nasa. To bayan ɗan tuna ya miƙa ta ga 'yan sanda inda ta kwana a gigice, sannan aka kai ta wajen kwamishina inda aka gabatar da ita a matsayin yarinyar da ta zagi gwamna. Bayan kuma an kai ta gaban alkali, alkali ya bayar da belinta. Amma gwamna bai ji daɗin haka ba, so ya rufe ta a kurkuku. To bayan an yi belin nata, an sake ta ta koma ƙauyensu. Bayan kwanaki 3 tana cikin tafiya kawai sai aka samu wani ya raɗe ta aka. Ta yi awa da awanni ba ta san inda take ba, sai tashi ta yi a cikin daji da waya a wuyanta, an shaƙe ta, ga jini a jikinta, su ma ta yi. To a hali yanzu ana kotu. Gwamna bai yadda ba, sai an mata hukuncin da ya ɗaure ta. Kuma maganar nan da muke yi, da motocin gwamnati tare da gandirobobin gwamna ake zuwa har can ƙauyen su Hamdiya ɗin, ake ɗebo mutane a kawo su gaban alkali, ake ba su kuɗi domin su ba da shaidar da za a yi amfani da su a samu Hamdiya da laifi.
Allah ya saka wa abokina da alkhairi, Barista Abba Hikima, wanda a halin yanzu ya kashe miliyoyin nerori domin zama lauyanta da kare ta a kotu da zirga-zirga na tafiya daga Kano zuwa Abuja, sannan ya je Sokoto, kuma haka ya dawo kuma ya biya mata ita ma. To shi wannan gwamna da jami'an tsaro ba su zo sun kama masu garkuwa da mutane ba, ba su yi komai akan Lakurawa ba, amma a rasa wanda za a gurfanar a kotu, ana amfani da kuɗaɗen jiha da jami'an gwamnati domin ɗaure yarinya a shekara 19. Yanzu haka fa ƙananan hukumomi a jihar Sokoto guda 13 ne suke cikin rashin tsaro. Ana cikin wannan fa, amma fa gwamnan ya ba da umarni aka kira duka shugabannin hukumomin tsaro, ya ba su umarni akan kowannen su ya je ya yi bincike akan Hamdiya, yarinya a shekara 19. Allah ya saka wa Ahmad Isa da alkhairi, mai Brekete Family, wanda ya jawo Hamdiya ya ba ta aiki akan mai binciken cin zarafin bil'adama a jihar Sokoto. Kuma wannan shi ma ya ƙara gigita gwamna, shi yasa yanzu yake duk abin da yake so ya yi domin ya samu ya ga an ɗaure wannan yarinya. Muna da shaidu akan wani abu mai girma kuma mai nauyi daga jihar Sokoto. Yana hannunmu, za mu zo muku da shi nan gaba. Za ku yi mamaki. Saboda haka duk abin nan fa ya faru ne don gwamnan Sokoto an yi mishi gyara kuma ya ji haushi. Shi ne aka alkawarin kashe Hamdiya, aka saka sirikinta ya mata fyaɗe, sannan aka yi musu duka, aka bige ta ta suma, aka sa waya aka shaƙe ta, aka ji mata raunuka, aka jefa ta a gefen titi. Amma a halin yanzu babu abin da gwamnan Sokoto ya yi akan duk mutanen da suka yi waɗannan abubuwa. Saboda haka a cikin comment section ina so ku gaya min, wai wannan wani irin mutum ne shi?
Baya ga Ɗan Bello, su ma masu fashin baƙi sun sake bi ta kan wannan batu, yanda suka sake fito da wasu sabbin batutuwa.
Case ɗin Hamdiyan nan ya sa ni wallahi na yi matuƙar rena tunanin gwamnan Sokoton nan.
Ai dole.
Wallahi, wallahi ni na matuƙar rena tunanin bawan Allah nan. Kana gwamna, Allah ya baka amanar sama da mutum miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ga matsaloli birjik a jihar Sokoto na rashin tsaro, na kiwon lafiya, matsalolin ilimi, matsalolin ruwan sha. Amma wai a ce kai gaba ɗaya ka mai da hankalinka akan wata baiwar Allah ya shekara 18, wadda ko wuƙa ba ta da shi, aikinta shine idan aka cutar da al'ummata ta fito kafafen, wato kafar TikTok, ta ce ga abin da yake faruwa da al'ummar mu a jihar Sokoto, gwamna bai yi kaza ba, ita ce ta dame ka. Yanzu an hana mutane magana a Sokoto, wai ba a isa a yi magana ba, saboda haka yana nan yana cin karen shi babu babbaka, bayan sun yi ƙoƙarin kashe yarinyar nan ta hanyar kai mata.
Shi ba yadda ka san, wato in yana tantrum din shi, yadda ka san yadda yaro yake abin da yake jin haushi in an mai laifi. Waya in yana magana, waya in ta ringing shi kenan sai ya ce ne zai bata rai. Shi ai waya da ta yi ringing ta kwance mai haddasa.
Kawai yanzu mutumin nan ya zama ni, wato barista, abin da nake so in roƙa, tunda ya zama ɗan kama karya a Sokoto, kuma muna ganin daga case ɗin baiwar Allah nan Hamdiya Sidi, lalle mutumin nan da gaske yake, duk wanda ya yi magana komai kankantar maganar, in dai a Sokoto yake, sai ya bi shi ya yi ƙoƙarin a illata shi. An kai ta kotu ana shari'a, wannan bai isa ba, sun tura 'yan daba sun kusa kashe baiwar Allah nan. Kuma yanzu ma da ake zuwa kotu, kai da kake lauya da ku da kuke tafiya tare da ita da ita baiwar Allah nan, gaba ɗaya ana jefa rayuwar ku cikin hatsari. To kaga wannan ta tabbata cewa duk wanda yake cikin garin Sokoto, in dai yayi magana akan gwamnan nan, rayuwarsa za ta iya shiga cikin hatsari. Roƙon da nake wa mutanen Sokoto, mu fashin baki za mu iya wakiltar ku. Dan girman Allah, bayanai akan Sokoto, akan abin da kuke so a yi bayanai, mu ku turo mana, za mu yi. Shi gwamna ya sa a kama mu, ko kuma mu ma ya turo mana 'yan community watch ɗin su zo su dake mu ko su shaƙe mana wuya. Ba abin da yake kenan ba.
Akwai wanda ya kiran cewa sai ya kashe ta, yana nan a Sokoto yanzu haka yana yawo, mun san shi, mun san sunan shi, mun yi komai. Har yanzu ba a ce a zo a yi mana, ba a kama shi har yanzu ba. Yayi kirari ya ce sai ya kashe ta, sai ya ɗauki rayuwarta. To abubuwa da suna ta faruwa in ta je Sokoto yarinyar nan, wato abin da zai baka mamaki malam, da aka kawo wannan ya wato yarinyar shari'a, da wanda ya mata wannan cin zarafin yanzu tana kallon shi kawai sai ta samu wani irin yanayi na Wato rikicewa da rawar jiki da irin kaman ta shiga cikin wani irin abu na trauma haka. Saboda abin da ya mata cin zarafi, kasance yayi a mata fyaɗe a gabansa.
Inna lillahi wa inna
Ya saka kanin, ya saka sirikinta, wato mijin kanwarta, ya ce tunda ta yi ƙarya ta ce ana mata fyaɗe, ana wa mata fyaɗe a shi wannan garin, sabon garin, sabon birnin dajin. Ya ce to yanzu ba zan sa miki fyaɗe yanzu. Ya ce cire rigarka. Sai wani daga ciki ne yake cewa ya yi haƙuri, wato wannan ba daidai bane ba. Kuma wannan shine mutum na biyu wanda ya fi kowanne mukami a wannan, shine kamar second in command kenan. Mutumin nan ko karatu bai iya ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san doka ca ne ya gaya min doka ɗaya da ya sani ko sashe ɗaya da ya sani wanda yake governing aikinsa, bai sani ba. To irin wannan mutanen su ake ba dama wai su zo su dinga cewa wai su ne wai jami'an tsaro. Kuma wai ce aka yi wai za ta yi inciting public. To inciting public disturbance, wanda public disturbance ne malam ya wuce abin da ake wa mutane a Sokoto na kashe-kashe da local government 13 da ba shi tsaro a Sokoto fa. Gabaki ɗaya suna local government 23, amma a cikin 23 nan 13 gabaki ɗaya an tabbatar ma wato a hannun bandit suke.
To, akwai ɓangarorin da suke hannun Lakurawa.
Uku.
Eh, a cikin 13 daga ciki 13 local governments, abinda nake karantawa a Sokoto yana hannun wato wannan insurgents.
Wai wannan gwamnan na Sokoto wai PhD ne da shi. Wallahi PhD ne da shi, wai a Nasarawa State University wai PhD a business administration.
Ok, business admin ko?
Eh, business administration. Amma ya zo ya mai da Na?
Injiniya ne ko? Kamar injiniya ne ma ko?
A'a, ba injiniya ba.
Edita, wai shine wanda baya turanci layi ukun nan ko? Ba shi bane wanda yana turanci sai a yi ta sa soji. Wai wato ni na rasa yadda shi mutumin nan ya ɗauka, wai wato ya fi ƙarfin a ce wai irin sarkin nan ne na gargajiya na da waɗanda suke ma mutane kama karya. Shi wannan gani yake kamar wani ɗan ƙaramin abun bauta ne shi. Wai ba wanda ya isa ma ya magana a kan shi. Wato da nake jin labari daga gurin waɗanda wato suka san abubuwan da suke faruwa a Sokoto sosai, cewa fa ake wai ita Hamdiya da ta soke shi, Edita Naziru, ta yi wani abu ne da shi gwamnan ya hana yi a Sokoto. Wai shi ba a isa a soke shi ba.
A demokradiyya.
A demokradiyya kuma ma, a demokradiyyar ma mai kai ba shugaban ƙasa ba, gwamna ne ba. Barista, wai ɗan sanda sun taɓa case ba nominal complainant ne?
A akwai abin da zai baka mamaki, malam. Wato nominal complainant ɗin wai mutanen garin ne nominal complainants.
Kaji.
Mutanen garin da ta je take cewa.
Eh, barista, dan tsaya dan Allah, na katse ka, amma dai baiwar Allah nan fa cewa take babu tsaro. Sai aka kai ta kotun da aka dawo da ita cikin gari saboda rashin tsaro. Kuma yanzu ana mata shari'a akan ta ce ba tsaro. Dan Allah, wace irin ƙasa ce wannan?
Irony kam.